والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah a wannan rana ta 25 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1442, za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci namu na unguwar Jambulo cikin garin Kano, a inda muke cikin Suratu Saba, inda za mu tashi akan aya ta 28 daidai, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Allah samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Allah jalla wa ala ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ai ba mu aiko ka baya Muhammad sai dai da dukkan mutane gaba ɗaya, ma'ana risalar ka amma ce, kafa ce lin-nasi, bashiran kana mai bushara ga waɗanda suka bi, wa nadhiran kana mai gargaɗi ga waɗanda suka tawaye, walakin sai dai yadda lamarin yake aktharun nasi la ya'lamun, mafi yawan mutane ba su san cewa kai manzo ne ba, wasu kuma ba san cewa kai bashiru ne kuma annaziru ba. Malaman tafsiri kace nan an raba mutanen biyu, akwai wanda suke da juhudi akan risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma da juhudi akan illa menene dalilin aiko manzon Allah ga mutane gaba ɗaya. Sai zama to masu jayayyan biyu ne. Akwai masu cewa me yasa ba aiko shi ga mutanensa kaɗai ba, kamar yadda aka saba aiko annabawa zuwa ga kabilunsu, huwa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. To me yasa shi ma manzo Allah bai zama li qaumihi kaɗai, bai zama kafatan linnas? To hikimar da ke wannan da yawa ba su sani ba, ko a'a da yawa ba san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne ba, an aiko shi kafatan linnas. To sai malamai suka ce irin waɗannan mutanen sun kasu kashi biyu su ma hukuncinsu. Akwai mutumin da dalilin da yasa bai san manzon Allah manzo ba ne, risalarsa bata isan masa ba, saboda abin biyu ne, manzancinsa da kuma at-tabshir wal inzar, cewa manzon Allah manzo ne, kaga an kawo gaba da kenan, kai imani da shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To inda matsalar take kuma akwai bushara da kuma inzar cikin al'awamir wan nawahi, umarnin da za a ce yi kaza ka bar kaza, idan kai kaza ga sakamakonka, idan ka bar kaza ga sakamakonka, idan ka saba musu ga gargaɗin da za a maka. To sai zama to mutumin da ya yi musulunta ba shi da malami murshidi, kaga wannan yana da matsala ke. Kamar musulmi ne amma na can cikin daji cikin wani dutse gurin ba malami, kaga daidai yake da wanda ya yarda da risalar shi. To amma inda matsalar yake kwashe bushara bata zo masa ba, inzar bai zo masa ba, bai san halal ba, bai san haram ba, bai san wannan ba. To wannan yaya hukuncin sai yake? Malamai suka ce wannan hukuncin sa haka za a yi amfani da imanin sa. Yana da cin ahadisu ahadan bil islam, musuluncin sababbin musuluntan musulunci, wanda idan sun yi wani abu na sabon Allah haramun ne ma, amma haka zaka basa a matsayin haramun har sai bayani ya zo musu. Za su yi abubuwa da yawa sai a daga kai a kau da kai gare su. Saboda wani manzo wani ya zo shi sassan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi dai zai musulunta amma ba zai bar kaza ba, ba zai bar kaza ba. Yace za ka musulunta? Yace to musulunta ne. Da ya musulunta manzo Allah ya ce musuluncinsa zai hana shi wannan abin da ya faɗa. A hankali kuma yau da gobe da jibi sai ya mai sai ya daina.
Kuma duk waɗanda suka musulunta ga ɗabi'a suna da wannan, zaka ce in ba da an aslama wa hasuna islam, wane ya musulunta daga baya kuma musuluncinsa ya kyau ya ƙarfi. Ashe farkon musulunta ana caccakuɗawa ke, akwai saɓan da ake, yar giyar da ake gurbewa ana gurbewa, yar kaza da ake ana yi, kuma da sunan me? Da sunan musulunci. Amma daga baya imanin yana ƙarfi yana ƙarfi, sai a mai sai a daina gaba ɗaya. To irin waɗancan mutanen da sun yi imani da musulunci kuma sun musulunta, amma ba malami mai karantarwa, bushara ba ta je ba, inzari bai je ba, wannan hukuncinsu yana nan, za su iya abin da suka samu. Wani ya ce ya je wani wuri ya tarar da wani yana sallah, amma shi ba bai san ba abin da ke faɗa, zai je tsaya ya kabbara ya kalle me ake faɗa bai sani ba, idan ya ruku me yake faɗa bai sani. To amma mutumin da ke da'i ya ce sai ya burge ni a nan wajen Abuja ne, cikin mutanen dutse, ya ce sai ya zauna a garin wasu kwanaki kawai don ya koyar da shi wannan tunanin shi, kuma idan ya koyar da shi zai koyar da sauran wanda suka musulunta da cikin duwatsu. Kaga wannan ashe muna zaune a cikin garuruwa, akwai aiki a gabanmu, akwai yan uwanmu a kusa da mu cikin nesa ko cikin duwatsu sun kuɗi, mu ba mu je mun kai musu musulunci ba, su sun karɓi musulunci amma kuma ba san A ba, ba san B ba, ba abin da suka iya. Saboda ka wannan sun yi imani amma kuma risalar ba ta zo. Akwai kuma wanda suka yi inkarin risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dalilin su shi kuma ba wanda ya je ya sanar da su, su kuma suna nan, su ma suna nan ba su musuluntan ba ma. Me yasa ba su musulunta ba? San wani abu game da musulunci ba kwata-kwata a rayuwarsu. Wasu akan tsibirai suke, wasu akan irin island island ɗin nan, ba wani musulmi ta zuwa wannan tsakiyar ruwan ya tsallaka ya je ya ce musu akwai wani abu mai suna musulunci. Haka suke rayuwa. To wannan me hukuncin su? Malamai suka ce wannan hukuncin su kamar yadda Usaimin ya ba da, kuma mawqifin sa ya burge ni, ya ce hukuncin su a zahirin su a nan ba za mu ce musu musulmi ko kafirai ba, tunda ba a kai musu saƙon ba, ballantana su yi denying ko su ki. A lahira kuma lamarin sai ce mu barwa Allah, ba mu san inda za a sassa ba, tunda dai an ce menene, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba za mu yi azaba ba sai mu aiko manzo. To nan mu shiru labarin manzon ma bai je musu ba, ballantana samu mai shiryar da su. Sabanin waɗancan su labarin ya zo sun musulunta, amma matsala ba malami. To shi yasa ya zama dole ne akan fita wa'azi, wa'azi ya zama kusan dole, saboda ba za mu shiga aljanna waɗannan ba ƴan uwanmu suna nan su shiga wuta ba zai yiwu ba. Kuma abin da ya sa ba su shiga wutan saboda kawai ba a je an kai musu musulunci. Kaga ashe nauyin tare da buki dole ne mu mun musulunta mun yi imani. Daman sharɗin alqur'ani kenan, daga yin shurut na alqur'ani da ake so a kiyaye akwai addu'a ilayhi, bayan al'imanu bihi, ko kai karatunsa kai imani da shi, to akwai kuma kira zuwa ga abin da alqur'ani ya ce. A cikin waɗannan ƙa'idojin da za mu ci gane alqur'ani, dole ne irin waɗannan wuraren ya zama to akwai samari, akwai ƙungiyoyi wasu wanda ba za su iya zuwa ba kuma su ba da gudunmuwa, a dinga zuwa har can inda suke a kai musu musulunci, wasu aje a bayyana musu. Wala in ka ɗauki nauyin malami ɗaya ya je ya sati biyu ko ya je wata ɗaya ya sanar da su yadda ake tsarki da alwala, an gama. Kuma alhamdulillah yanzu a musamman a wannan gari na mai albarka na Kano, akwai ƙungiyoyi da yawa masu wa'azin maguzawa ɗin nan suna zuwa wasu wuraren, wallahi a Kano ne, amma sai kai ta mamakin wai yaya aka yi yanayin haka. A Kano ne amma faufo ba ruwansu da addinin musulunci, suna nesa da wannan. To yan uwa sukan ɗauke mana wannan fardu kifa'i din, amma dai bai isa mu ma sai mun motsa lalle ko mu je wata ran ko sau ɗaya ne ka je ka gani da kanka. Ga sunan ga baya da za a yi, ba abin da suka iya, su da 'ya'yansu da matansu ba su san me ake kira wankan janaba, wankan sarki, sarkin ba su sani ba. Alwalan ma suna buƙatar a samu wani ya sanar da su. Kaga ashe suna da kishirwa fiye da mu, mu da kullun karatun gashi nan azibai a rediyo, gashi nan a ko ina, kuma ma sai mun ga dama sai wanda muka zaba miki. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam risalarsa a cikin wannan ayar tana nuna risala ce kafa. In aka ce kafa ta game ko ina. Sauran annabawa, annabi wannan zai aiko zuwa ga kabila kaza ne kadai. Shi ko manzon Allah dukkan mutane maza da mata, ja da baki. Shi yasa manzon Allah ke cewa an aiko da ni ilal ahmar wal aswad, jajaye da farare da kuma baƙaƙe, dukkan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sallallahu subhanahu wa ta'ala ar-rasul ila al-arab wal ajam. In ka ɗauko wannan usulubi, in aka ce al-arab su ne larabawa, wal ajam kullu man siwa al-arab, duk wanda ba balarabe sunansa ba ajami ko mun farinsa. To Allah ya aiko da manzo Allah risalarsa zuwa ga wannan. Dan haka sai zamanto Allah ya girmama mu da aiko mana manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine fiyayyen annabawa.
Haka mun zamanto ƙarƙashin me? Mun zamanto ƙarƙashin sa. Shi yasa mu ma sai muka zama afdalul umami, kamar yadda mai Alburda yake cewa, ko yake ce da aka aiko manzon Allah a matsayin shine afdalur rusuli, mu kuma sai muka zama afdalul umami. Muna tasharrufi da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mafi girman annabawa, mu kuma mu ne mafi girman al'umma. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Irin waɗannan ayoyin sun zo Alqur'ani wurare da dama da suke nuna manzon Allah risalarsa ga wato gamammiyar risala ce. Shine ya ainihin su ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kaga wannan aya tana nuna cewa manzon Allah ya kira mutane ya ce ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. In dai kai sunanka annas, to ka shiga ciki. Ismul jinsi, kowa ya shiga ciki, duk wani dangin mutum ya shiga ciki. Haka kuma akwai ayar ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. To a nan sai aka ce alam din kala kala ne kenan, ai ne alamin lithaqalain kenan. Al'alam za su manto mutane da aljanu. Anan sai risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zamanto sako ne da mu da aljanu dole su mun yi tarayya. Shi yasa Allah ya turo masa lokacin da mutanen suka ƙi shi, a lokacin da ya je Ta'if aka kore shi, aka fasa masa kai, ya je cikin bakin ciki, bai san ma inda ya fada ba, ya fada a wani shinge, ga jini na kwarara a jikinsa. Kaga mutane sun ƙi shi ko? Cikin dare bayan ya yi bacci ya gama share jinin, cikin dare sai Allah ce in waɗancan sun ƙi ka, ga kuma aljanu nan. Shine Allah ce wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Manzo Allah cikin dare yana tsara karatu, sai aljanu suka zo suka gungu, suka taru, suka taru. Da suka zo sai suka ce ansitu, kada ku yi magana, ku yi tsit. Saboda alqur'ani sharadin sa ana karanta shi ayi fastami'u lahu wa ansitu. Falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin. Kai tsaye idan waɗancan in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Dan haka da waɗancan mutane suka koro manzon Allah sallama, suka jefe shi, suka masa koran fata fata, sai Allah ya kawo masa aljanu mu'minai. Yana gama karatun wallau ila qaumin tilqaiyan, kaman an musu sun zama wakilai, suka koma munzirina, ya qaumana ajibu da'iya, ku ansa wa mai wannan kiran, ya jama'a, ya mutanen, wa aminu bi, ku yi imani da shi, yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim wa man la yujib da'iya Allah. Kaga nan an yi bushara kenan, har sun fara bushara, sai kuma suka fara inzar, wa man la yujib da'iya Allah falaysa bimu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya. Da haka ashe da waɗannan suka yi take risalar manzo Allah sai ta koma kuma ɓangaren aljanu. Aljanu suka ɗauki risalar suka fara yada wa'azi. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama manzo ne na athqalaini. Wannan risalar sa gamammiya ce, sabanin dukkan annabawa Allah bai ba su wannan daman ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto a risalarsa ta hada kowa da wa yaquluna mata hadha alwa'd. Su waɗannan kafiran, Imam Suyuti a Jalalain da sauran makarantarsu suna cewa kuffaru Makkata. To a nan kuffaru Makkata, tunda surar Makkiya ce, hakika haka ne, amma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ka'idar malaman tafsir suna cewa abin lura shine lafazin ya game har a yanzu ma in an samu mai irin ta'ada da al'ada irin na kafiran Maka suna tambayar manzon Allah da izgi, yaushe ne kake mana alƙawari ne alkiyama za ta tashi, in kuntum sadiqin, ainihin in dai har gaskiya kuke faɗa, kuna cewa za a tada alkiyama, za ku shiga aljanna ko mu shiga wuta, to yaushe ne? Allah ce kul, ka faɗa musu, lakum mi'adun, akwai wani mi'adi da Allah ya sa. Allah ba a masa tilas, ya sa time ɗinsa, kuma wannan lokacin in bai yi ba, ba za a tada alƙiyama. Duk irin izgilin da za ku, duk irin zolayen annabawa da mumine da za ku yi, lakum mi'adun, akwai wani mi'adi, wannan ranar yawma la tasta'khiruna anhu sa'a, wannan ranar ba zai yi mi'adu yawmi la tasta'khirun, in lokaci ya zo ba za a jinkirta ba, wala tastaqdimuna, kamar yadda lokacin kuma zabarar da su da kuke, izgilin da kuke musu, tambayar da kuke musu ta kure, ba zai sa kuma a yi fushi a kawo alkiyama lokacin ta bai ba. Da haka Allah ba a masa tilas. Ranar alkiyama tana nan, a ba su ta ainihin wato ansa akan haka. Irin wannan usulubin sun daɗe suna tambayan ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan babin izgili, walakin aktharan nasi la ya'lamun. Allah ce wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah.
Ka bi irin waɗannan masu wannan izgilin, to ba za ka kauce. Da haka mutane su kiyaye, izgili ne a wasu tambayoyi da ake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka dinga jin wani abin yana karsa maka a rai, yana rage imani akan abin da ya shafi tashin alkiyama. Dole imani da shi ya zama wajibi, kuma mun tabbatar tashin alkiyama nan tana nan dab, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tayar da ni da tashin alkiyama muna gaggawa, saura kaɗan ta riga ni, ni da ita mu gaggawa muke. Yace saura kaɗan an tasbiqa ni, saura kaɗan ta riga ni, ni kuma na riga ta zuwa. Da haka wannan abu ga kuma amarat, alamomi da manzo Allah ya faɗa na tashin alkiyama duk sun bayyana. Waɗanda su bayyana kaɗan ne, kaɗan kuma su ne manyan kubra. Su kuma idan manyan sun faru, dama alkiyama da manyan da goshin alkiyama tare suke. Amma sauran gaba ɗaya ɗauke amana kaza kaza duk gashi nan ana faɗa, malamai suna ta bayani, wato ya tabbata. Allah ya samu dace. Na'am.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafurta suka ce lan nu'mina bi hadha alquran, har abada ba za mu yi imani da wannan alqur'ani. Kaga wannan sun yanki ke. Saba Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu aya. Duk yadda kai da su ba yadda za ta yi, ba za su yi imani ba irin waɗannan. To irin waɗannan kafirin ne suka zo suka tabbatar da ainihin wato mutanen su cewa mu ba har abada wannan alqur'anin ba za mu yi imani da shi. Kaga wannan ba magana ce ta hujja ba, ba magana ce ta neman dalili ba, a'a kawai sun yanke ne qat'an ba za su yi imani da me ba, da alqur'ani. Wannan ya faru, kafiran karara sun yi, kuma Yahudawa ma sun yi. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, manya-manyan malaman su suka yi ziyara ta musamman zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka je aka yi da shi, suka tattauna, suka masa tambayoyi, suka ga hatimin nan na annabta a kafadarsa. Bayan sun dawo suna tafiya, sai dai ya ce kai shi ne? Bai ce wallahi shi ne. To ya kake ganin mika wuya? Ce har abada. Ka mika wuya a wannan larabawan da suke muna ganin su wawaye kamar ba su iya rubutu ba su iya karatu ba, yau a ce annabin da ya bugo da a cikin su yanzu shi ai mu da shi yanzu gaba ne. Kai wannan sun san gaskiya ne, amma kuma sun take saboda lan nu'mina bi hadha alquran. To su kuma waɗannan mushrikan Makka sai suka haɗe gaba ɗaya, ba ma alqur'anin ba, lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala billazi bayna yadayhi. Su saboda baƙaƙen jahilai ne suka ce da alqur'anin da attauran da linjilan duk wani littafin sama ba ruwanmu da shi, sai zauna can mu muna nan addinin su na ƙasa ne. Domin addinin ƙasa shine masu bautar gumaka, masu bautar rana, masu bautar wuta, sunansu addininsu na ƙasa. Addinin sama shine kamar Kiristanci da Yahudanci da Musulunci. Saboda kowane daga cikin waɗannan addinan suna da'awar addinin su ya sauko daga sama ne, kuma haka ne. Kowanne annabi ne ya zo musu da wahayi. Wahayi wa ya kawo? Akwai aminul wahayi, mala'ika, kuma daga ina? Daga Allah. Saboda haka waɗannan sai zama ƴan uwan juna ne, da Kiristanci da Yahudanci da Musulunci suna jin cewa waɗannan tare suke, saboda kowanne yana da'awar mai da'awar cewa Allah ne ya aiko masa annabi. Sai dai inda matsala take bayani akan Allah ɗin ko bayani akan annabi. Shi yasa a lokacin da aka yi yaƙi da mutanen Rum da mutanen Farisa, sai aka raba wannan bambancin addinin sama da kuma 'yan addinin ƙasa. Mutanen Farisa suna bauta wuta, wata wuta suka kunna sama da shekara 5,000 bata mutu ba, ita suke bautawa. Mutanen Rum kuma Kiristoci ne. To su kuma Kiristoci suna cewa addinin su Allah ne ya aiko daga sama, wahayi aka yi, Injila ce. To sai musulmi suka ga ai waɗannan sun fi kusa da mu, tunaninmu da tafiyarmu da addininmu ya fi zama iri ɗaya tunda addininsu na sama ne. Sai suke muwala na su waɗannan Kiristoci cewa za a gwabza yaƙi tsakanin ƙasashe biyu masu ƙarfi, amma muna fatan insha Allah waɗancan Kiristocin su za su yi nasara akan waɗancan. Daga nan ne malamai masu ce ake haɗa mai idan rigima ta yi rigima, ana so ka iya haɗuwa da ƙaramin abokin gaba don ku rusa babban.
An gane, a haɗu da ƙarami don a rusa babba, fikihu ne wannan. Sai zama to waɗannan kamar 'yan uwa ne, mu haɗe su muna tare da su don a fara rusa masu bautan wuta, to a fara rusa Farisawa, daga nan kuma sai a dawo mu kuma mu da su sai mu sake fafatawa a gaba zai ci nasara. To a lokacin musulmi suna tare da mutanen Rum, su Kiristoci kenan. Kuma Allah madaukakin sai ya faɗa ko latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawadda lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Waɗanda suka fi kusa suke ɗan sa mana soyayya su ne waɗanda suka ce nasara ne su. Zalika bi anna minhum qissisin wa ruhban, domin a cikinsu akwai manyan malamai, akwai manyan masu ibada. Wa annahum la yastakbirun, kuma su ba sa kin gaskiya. In an faɗa musu gaskiya suna karɓa. Shi yasa ma Allah ya buga misali, wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam. Da sun ji an karanta Alqur'ani, sun fahimci ma'anarsa, sun ji yayi kama da abin da ke cikin Linjila, kawai sai gaji suna hawa. Dalilin sun san wannan gaskiya ne, kuma wannan mutumin sun san bai san Linjila ba, kuma sun san bai san me ba, ya sun tabbatar abin da aka saukar masa shi aka saukar wa annabinsu. Da haka a wannan lokacin sai zama to mafiya kusa da mu su ne Kiristoci. Amma zan yi wani tsokaci a nan da Kiristocin zamani, saboda Kiristocin zamani Yahudanci ya shiga ciki. Yahudanci ya shiga. Yanzu waɗannan Kiristocin akwai aƙida mai zafi ta Yahudanci tare da su. Shi yasa za ka ga suke da kulle-kulle na makaru. Amma asalin Kirista a Ƙur'ani Allah ya faɗa mana su ko waja'alna fi qulubil ladina tabauhu ra'afatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha. Duk wanda suka ba Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce mun sa musu tausayi a zukatansu. Sa'annan suna da rahama ga mutane, suna son mutane su zama to cikin rahama da ni'ima. Sa'annan ga ɗan karan bauta, wadda bauta har ta kai sun yi bid'a. Yasa Allah ya ce wa rahabaniyata ibtada'uha ma katabnaha alaihi. Tsabar bauta wani abu ma Allah bai ce su yi ba, suke yi. Sai zama to ashe wacce sifar yanzu a cikin kiristocinmu na zamani akwai wannan sifa ta rahama, akwai ta ra'afa. Mutane za su ɗauki bindiga su harbe ku kuna masallaci, mutanen da za su muku sharri, mutane za su yi ƙoƙarin istisal su kore ku gaba ɗaya. To shi yasa sai malaman yanzu, malamai masu bincike na zamani suka ce wannan ai wato sahiyoniya ce masihiyya. Akwai wani alliance da aka yi tsakanin Yahudawa da Kiristoci, sai suka ɗauki zafi da son kisa da shan jini irin na Yahudanci, sai aka danna shi a cikin addinin Kiristanci. To a nan ne za ka ga fasto yana ɓaɓatu, yana baki na sai mun gama da su da sai ka ga a masalla a coci ana tare da makamai da bom bom da waye. In an tashi sai abin da suke so, in ana faɗa su sai dama suna da kayan sojoji, su sa kayan sojoji kawai don su hau kan musulmi su kashe. To wannan aƙidan na kashe wanda wannan rashin imani ba aƙidan Kiristocin gaskiya ba ne, kuma su ma za su faɗa maka. In ka samu Kirista mai adalci, ya san cewa a cikin addininsa babu zubar da jini. Addinin da ke cewa idan mutum ya mare ka a fuska ɗaya, ka juya fuska ɗayan ka ce ga wannan makara, ta ƙara ya faɗa kenan. Ai a ce ya yi zafi ka ɓata masa rai da ya mare ka tana addinin shi ya ce ka juya ɗaya ka ba shi ya mara, shi kenan ka ce su salamu alaikum kai gaba. To wannan addini zai ɗauko bindiga ya harbe ka? Da haka waɗannan da ake magana a kansu su Kiristocin yanzu gaskiya sun cakuɗe, sun ɗauko aƙida ta Yahudawa da ita suke amfani da ita suke ƙoƙarin cin mutuncin musulmi. Don haka ba zai zamanto su ne waɗanda ake magana a kai ba. Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim. Su waɗannan kafirai da suke cewa ba za su yi imani da Alƙur'ani ba har abada, domin lan suka kawo litta'abidi cewa ba za mu taɓa imani da Alƙur'anin nan ba. Amma suka ce lam, ma'ana akwai possibility nan gaba. Amma da suka ce lan forever kenan, ba har abada ba za mu yi imani ba, ma'ana duk irin dalilin da zaka ba za ka gamsar da mu ba kawai. Kuma da ba sun faɗa ko qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran wal fi, suka ce kada ku ji alquran, kada ma ku saurari alqur'ani. In ana yi ku je ku yi waƙa, ku je ku yi kiɗa, ku je ku yi rawa, ku je ku yi hayaniya, shine wal fi, ku ɗebe hankalin mutane ga masu jin, la'allakum taghlibun. In ba haka kuka yi ba, ba za ku samu nasara. Saboda sun san Alqur'ani yana ratsa jiki, in dai an karanta shi ga wanda ya san Larabci zai samu me, zai samu lalle cewa wannan magana ba ta mutum ba ne, magana ce ta ubangijin talikai gaba ɗaya.
Allah ce da zaka ga lokacin da waɗannan azzalimai suke tsaye a gaban ubangijinsu, mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'd alqawl, suna musu, suna exchanging magana. Kaga ma'ana akwai wannan lokacin da za a zo ai musu. Shi yasa Allah ce la taqtasimu ladayya, ko to wannan magana ce irin musu za su a gaban Ubangiji za a tabbata an hukunta musu. Yace da kaga wannan la ra'aita amran fadhi'an ajiban, ma'ana an yi hazafin wani abu. Menene khabar din? Da za ka gani jawabu launin, da ka gansu lokacin, da ka ga abin mamaki, da ka ga abin tsoro, da ka ga wani yanayi na tausayi. Mai suke cewa? Ya qulu alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Su kanana ƙananan talakawan sai su dinga faɗa wa manyan nasu, shugabannin nasu da suka ja su, manyan fastoci, manya-manyan limamansu, shi wallahi ba dan ku ba lakunna mu'minin, da mun yi imani tuni. Ma ku kuka dame mu, kullun lacca, kullun a zo coci a ce kaza, kullun ku ɗauko ƙarya da gaskiya a faɗa, a dagula lamari kar a gane addinin musulunci ko a rubutu. Wannan asalib ɗin da yawa ba wai lalle sai mubasharatan mushafahatan ba, akwai a rubutu, akwai fim. Fim za a yi a nuna munin musulunci, a nuna musulmi yan shan jini ne, musulmi yan ta'adda ne, musulmi yan kaza ne. Duk wani baya cikin laula antum, yana ciki. Saboda shi bature ko baturiya miskina ta je ta ga wannan fim din, ba ta da alaka da ƙasar musulmi, ba ta da alaka da musulmi, tana can garinsu, tana nesa, wannan zai kore ta da me? Zai kore ta da musulunci. To a lokacin ne kuma an zo ga gaban Allah zai ce laula antum, wallahi ba dai shirye-shiryen da kuka mana ba, kuka muzanta mana musulunci, muka kyamace shi, lakunna mu'mini, wallahi da mu ma mu'mini ne tintini da mun yi imani, domin addinin su addini ne mai kyau, amma kuka ka tare mu. To a nan sai aka fara mu qala alladhina
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Qala alladhina istakbaru, waɗanda suke manya-manyan nasu, shugabannin da limaman nasu da malaman, sai su ce anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, yanzu mu muka hana ku karɓar shiriya. Kaga sai sun shirya ne ke. Anahnu sadadnakum, mu muka hana ku, muka tare muku hanya, ba'da idh ja'akum, alhali already wannan shiriyar ta zo ana faɗa, kuna ji a rediyo, kuna ji ana bayani, kuna jin malaman su suna bayani, kuna jin duk rasail da saƙon da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa muku. Wannan yana nuna muku cewa suna jin me? Suna jin wa'azi. Wala duk abin da muke ɗin nan suna ji, suna saurara su ji, kuma hujja ta yanke a kansu. To shine suke tambaye su, yanzu mu muka hana ku addini ku musulunta bayan shiriya ta zo muku? Bal ba haka ba ne, kuntum mujrimin, dama dai kuma marasa kirki ne, kuma criminals ne, mutane ne masu son holewa, masu son jin daɗi, masu kin addini. Dama zuciyarku ba mu shiriyar, da shiriyar da ba za ku yi haka ba. Da haka gaga shi ba mutum ake bi ba, ana bin me? Ana bin hujja ne. Wannan dalilin suke kafa musu kenan. Duk abin da muka faɗa mu, kuna da hankali, hankalin da ya kamata ku yi muwazana, ku haɗa abin da muke faɗa da abin da ya zo a saƙonsu, ku gane cewa gaskiya gaskiya ne, ƙarya ƙarya ne. Amma in kun gane ɗin ma zukatan sun fi son ku huta. A ce ka zo ka yi azumi wannan ranar, ka ba zai iya azumi ba. A ce sai ya ba da zakka, ka ba zai iya ba da zakka ba. Da wasu awa'ik, wasu abubuwa da dama zuciyarsa tana da son zuciya da hawan nafs, wadda wannan zai hana shi musulunta. Da yawa idan kana hirar da su aka ce wallahi ina so na musulunta ba dan kaza ba, kaga ashe me? Ashe akwai matsala kenan. Ya gano wani gefen da ya kamata ya musulunta din, amma sai ce shi a musulunci kaza ne baya so. Ai ku malaman ko kun fiye kaza, ko kun fiye Bangaranci ko kun fiye mu kyamar mutane, amma addinin ku yana da kyau, amma ana kaza. Ko kwanan za ga ana magana da wasu ƴan abokan zama akan suna magana akan Bahaushe saboda musulunci. Duk wanda zai magana akan Bahaushe zai faɗa magana mai kyau, musamman abin da shafi amana. Za su ce suna da amana, suna da kaza, ba su da tashin hankali, ba su da waye. A ina muka samu wannan abu? A Hausa, a addini. Kuma sun san daga addini muka samu. Amma mene matsalar mu? Me matsalar mu? Sai kaga babu wani dalilin da zai sa. Shi yasa su ma malaman nan suka ce a'a, Allah ya ba ku fahimtar da ya kamata ku gane cewa daidai suke, amma kuma da masu zakatan ku ba kyau, kuma mujrimai ne. A lokacin sai aka sake mai da magana, shi yasa kaga an samu maganar ne, maganar tabadul din zance kenan. Yarji'u ba'dahu, ar-raj'a shine ka faɗa na faɗa, ka faɗa na faɗa. To sai Qur'ani ya ɗaga mana sample. Sai suka sake magana, wa qala alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru. Su waɗannan mabiyan sai suka faɗa wannan malaman nasu da shugabannin nasu, bal ba haka ba ne, makrul layli wan nahar, ai kun cika mitin, yawan mitin kuke yi da daddare da rana, kuna ta kulle kulle. Kuma haka ne, ai mitin, ai kulle kulle, a zo a lecture, ja hankalin mutane, makiyan mu ne ga abin da suke, a ziga, ai magana, a watsa. Mu ba musulmi muna gani duk ƙoƙari ake sai an yi mai, sai an sadda mutane kada su fahimci wannan addini, a gane cewa wani addini ne, ko ba gidajen addini, ko ba kauyen addini, ko addini mai shan jini, ko ba sa san ma a musulunta. Wanda suke cewa wai mutane suna mai ihtikarin addini, ma'ana kabila Hausa, ina magana akan Najeriya, suna cewa wai kabila Hausa tana ihtikar, tana tara addinin, ba ta son kowa ya shiga. Kuma ba haka ba ne. To makarun layli wan nahar, kullun tattaunawa ake da kulle-kulle akan yaya za a raunanar da musulunci. Kuma daga irin wannan makarin gashi abin da muke ciki ko yanzu ƙoƙari ake a kare mu gaba ɗaya, ƙoƙari ake duk wannan shirye-shiryen da ake. Me yasa kullun abin ya tsaya a arewa? Wa kullum mai hankali ya dinga tunani, me yasa wannan kashe-kashen, wannan abubuwan, wannan tashin hankalin, wannan sace mutanen, wannan kidnapping, wannan waye, me yasa ya fi yawa 80 cikin 100, 80% a arewa? Why? Me yasa mutanen arewa ne suke yi su da kansu, suke wa kansu haka? Ko ku akwai wani abu da yake bayan wannan abu? Dole mu tunani jama'a. Kuma akan me yasa ake ana yi a matsayin mu Hausawa ne, ko kuma ana yi a matsayin musulunci? Dole ne ka gane haka. So ake a raunana ka ta ɓangare nawa za a raunana ka? Ɓangaren tattalin arzikinka kai kasa, ɓangaren iliminka yayi kasa, ɓangaren zaman lafiya dama wannan bai bai an gama, sai dai wani ikon Allah. To kuma ila mata, zuwa yaushe plan ɗin yaushe zai ƙare? Tunda da ni da kai da duk wani mai hankali mai dogon tunani ya san wannan makarun laili ne wannan ha an je an khattata, an yi plan, so muke wannan yankin gaba ɗaya mu don kwafar da shi. Ya Allah, za a dankwafar da mu kawai da kwafar ake ne? Me yasa ba a yi wa sauran garuruwan ba? Za a dankwafar da mu dan mu me? Dan mu musulmi. Kuma khuttar su gashi na akan ta suke, kuma khutta ce mudabbara, kuma khutta ce wato mutanawwi'a, ma'ana plan ne wanda ba akwai international akwai national plan ne kala kala, akwai na waje, akwai duk. Kuma akan me za a mana? Ba wai dan mu Hausawa ba ne, ba dan mu yan Afirka ba ne, ba dan mu baƙaƙe ba ne, ba dan mu kaza ba ne, sai dai me? Sai dai dan musulmi ne. Ya za a rauna mu? Kuma gashi baya da za mun shiga tsakiya, la gwamnati wala mu wala kowa, ba wanda zai. To wannan abin da suke kenan, wannan kuma zai sa su kuma mabiyansu musulunta? Ba za su musulunta ba. Wanda zai sha'awar musulunci a wannan yanayin namu ya shigo a kashe shi, suna ganin su suke da sulta. Iz ta'muruna an nakfura billahi, yayin da kuke umarta mu ku ce mu kafirce wa Allah, wa naj'ala lahu andada, mu sanya masa kini da kishiya. Wa asarru nadamata lamma ra'aw al'azab, gaba ɗayan su da shugabannin da su mabiyan da suka tabbatar fa jefa su wuta za a yi, kowa ya ga wutan nan karara, sai suka fara nadama, suka fara nadama. Ya tadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Nadama ba za ta yi amfani ba, an wuce. Allah ya ce waja'alna al-aghlala fi a'naqil ladina kafaru. A lokacin tuni aka dinga sa sasari, aka dinga sa igiya wacce take ta wuya ko sarka, shine al-aghlal, sarka da ake daure wuya ne wanda ake jawo kamar dabba, muka sanya a wuyansu saboda alama daga nan.
Alladhina kafaru kenan, domin da an sa igiya jan kaza a da ƙarfi, tunda ba wanda zai shiga wuta da kansa sai an ja shi. Yaya za a ja shi ja na wulakanci, a mai da shi kamar dabba, kamar ragon da ka sayo igiya ko dokin da ka sayo igiya ka ɗaura? To Allah ce anan sai kowa ya ga igiya an sa masa wuya. Allah ya rufa mana asiri. Allah ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, ai babu sakamako da za a musu sai irin abin da suka tsoruta. Shi yasa malaman tauhidi suka ce Allah yana yin azabarsa da adalci, saboda abin da kai iya yanayin yadda kai haka za a maka, ba za a ƙara ba. Allah baya zalunci. Idan mutum ya yi wutar da za a sa shi a level na ɗaya ko level na biyu ko na uku, to idan na uku ne iya na uku nan za a sama, ba za a ƙara maka da uku ɗaya ba. To shine Allah madaukakin sarki ce ba abin da za a saka musu sai iya aikin da suka yi. Allah ya rufa mana asiri.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Waɗannan ayoyi da aka yi bayani tun daga wa qala alladhina kafaru zuwa hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, ayoyi da suke nuni akan wani abu ɗaya babba, shine idan za ka yi addini, ka yi addini a kan kanka, ka yi addini bisa fahimtarka, ka yi addini ba ka ɗamfara addininka da wani yayi ba. Don idan ka ɗamfara addininka da wani yayi ne, addinin ya ɗamfari da wannan, to idan wannan ba akan daidai yake ba, kai ma kana ba kan daidai ba. Da haka addini dan mene? Dan hujja. Addini ma qala Allah wa qala rasul, wa ma ada zalika aw ma siwa zalika fa waswasu shayatin. Duk addini shine abin da Allah ya ce, me Allah ya ce, me annabi ya ce. Duk abin da ba wannan ba to waswasi ne, waswasin shaytan ne. Da haka zai zama to addinin ka addini ne ba nabi ba, addini ne na karatu, addini ne dan hujja, addini ne ba kawai na ga girman wane yana yi dan haka ni ma nake yi ba. Duk mai yin addininsa kawai ƙarƙashin tutar wane ko ƙarƙashin wane yana yi, to ƙarshe idan bai yi sa'a ba, idan wane nan ba akan daidai yake ba, akwai matsala. Shi yasa sahabban manzon Allah radiyallahu alaihi an koyar musu cewa duk abin da suka ga an yi wanda ba su saba gani ba, sai sun yi me? Sai sun yi tambaya. Sai sun yi tambaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake sallah da takalmi, sai ya shirya takalmin, sai su ma suka ciccire. Sun ciccire takalmin. Sai ya tambaye su, ya kuka cire takalmin? Suka ce mun ga ka cire ne, shi yasa muka cire. Sai muka kamar umarni ne aka maka, umarnin da aka maka kuma ya shafe mu. Amma da bai cire ba za su cire ba, za su cire ba. Sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abin da sahabbai za su yi ko manzo Allah sama yayi, sai sun tambaye shi, ya Rasulullah, da kaza kake yi, yanzu kuma mun ga kayi kaza. Kai har abin da yake ba ma babba ba, sallah in yayi kafara Allahu akbar sai yayi sit kafin ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ana sami yan second. Sai ka ce ya Rasulullah, ara'aita sukutaka ba da takbiratul ihram? Ya Rasulullah, yanzu zan shirin nan da kake in kai kabbara harama, wai me kake faɗa ne sit ɗin nan? Kaga sai sun gane me sai ce ina cewa kaza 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 nake ce. Kaga ɗaliban ilimi da masu neman dole duk abin da ya shiga musu duhu sai sun nemi ilimi. To haka ake so mu zama, duk abin da za mu yi mu gina shi ala ilmi. Shi yasa malam mai ahlari kullum maganar sa kaman gwal take, yace wala yahilu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Bai halatta ba mai wani aiki na ibada ne, ibadan nan mahdha ce ko sai mun san me Allah ya ce a ciki. Idan baka sani ba, wa yas'alul ulama, ka je ka tambayi malamai. Baka da lokacin buku da littafi da waye da waye, to yi waya ko kuma ka je ka yi tambaya, malam tambaya nake akan gabar kaza menene? To a nan ya halatta idan abin ka bi abin da malam ya ce na fatawa, shine takalidi zaka ki. Amma abin da ke kanka ka san dalili. Amma a gurguje jumlatan idan baka san dalili ba, an baka daman babin takalidi a mabda'il amr, a karan farko kai takalidi ka ci gaba da daga baya kuma sai ka nemo dalili. Mala ya ce sunna ce, mala ya ce mustahabbi ne. Shi yasa malaman musadatul Malikiyya, Allah saka masa alkhairi, suka dora mutane akan wannan, sai kaza kawai haramun ne, kaza wajibi ne, kaza mustahabbi ne, kaza kaza. Saboda me? Saboda a sauƙaƙa wa gungun mutane ba su lokacin za su zo su dogon karatu.
Kaza wajibi ne saboda hadisi kaza, saboda Qur'ani kaza, saboda umarni kaza, kuma yayi kama da lugha Arabiyya, an ce kaza kaza ne, kaza yana mai da wajibi ya mai da shi mustahabi. Wannan sai ɗalibi wanda ya shirya yayi damara. Amma mai gaggawa, kasuwa zai je, yana noma, yana wane ne, bai da lokacin mai wannan tafasil din. Saboda abin da yake buƙata kawai a ce masa kaza haram, kaza halal, kaza mustahabbi, kaza makaruhi, kaza kaza. A short form zai karɓa. Kuma wallahi masu wanda ake fara musu in sun karɓa shi da sun karɓa ba tare da sun san dalilin ba, kuma su mutu shiga aljanna, tunda sun san abin da aka faɗa musu ba za a faɗa musu ba daidai ba, za a faɗa musu ƙarya ba. To amma malamin da ya ido ya iya karata, nan ne malamin suka ce haramun ne ya bi irin wannan. Eh, malamin da ya iya karanta dalili haramun ne shi kuma ya zo cewa a ce haramun ne ko halal. A'a, shi kuma wajibinsa ne ya daina kasala, ya buɗe littafi, kaza ɗin nan aka ce mustahabbi, da wani dalili, da hadisi kaza, da umarni kaza, kaza ne ya haɗu da kaza, sai ya dawo daga wajibi ya dawo mustahabbi. Ka san wannan ka'idar, ka riƙe shi kenan. Menene ingancin hadisin, menene rashin ingancin sa, menene fahawarsa, menene ba fahawarsa ba. In kai wannan, kai abin da ke kanka kenan. Amma idan ka bi irin na sauran ya ayyuhan nas, malamai suka ce kana addinin ka cikin haramu. Ba su ce bai ba, amma ana rubuta maka mai sako, cewa kai mai sako ne, ka zama mai kasala, ba ka iya dubo dalili. Kuma dukkan malaman nan da suka yi wannan haram halal din, tun daga Abu Hanifa an-Nu'man shine babban su, zuwa Imam Malik bin Anas, da Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris, da Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, waɗannan manyan malaman guda huɗu, kowanne a cikin su ya ce duk wanda bai san dalili na ba to kada ya yi amfani da magana ta. Kaga ashe su ma ba ce suka ce kawai wane ya faɗa ka ba, sai ka yi karatu. A nan ne malamai suka ce sai karatu ya zama to wajibi a kan daidai kunmu. Dole ne mu samu lokaci mu dinga karatu, domin duk abin da za mu yi mu gina shi akan me? Akan dalili. Da haka waɗannan ayoyin, ƴan uwa, nadamar da ta kai su shine bin shugabanni ba tare da fayyace musu dalili. Kawai ku yi nan, ku yi nan, mu yi nan, mu yi nan. Kuma za ka ga mafi yawa gungun mutane da irin wani addini suke. Kawai shehuwa ne ko malam ne, ra'ayinsa kaza ne, mu ma muna tare da shi. Menene dalilinsa? Kawai dai ina son sa, in ya faɗa ko ina ne, akwai wani masu cewa ko aljanna ya shiga, wai in bai ga wani ba ko baya buƙatar ta. Kaga wani ai sako ne. Wai aljanna idan bai ga wani ba, to aljanna ma baya buƙatar ta. Wannan ba taɓa Allah ba ne. Kaga ma'ana ya zama wannan shi kai shi kawai addinin sa ma wannan shi ne, ba hujja ba, ba dalili. A nan ne ake samun samari sai ga ana taɓata. Don haka yan uwa, waɗannan ayoyi suna koya mana tsayawa da ƙafanmu a addini, duk abin da za a yi ba ni dalili. Kuma kar mu gane mu manta, malamai suna cewa al'ulama hum tujjarud din. Malamai su ne manya-manyan 'yan kasuwa na addini. Yanzu malami abin da yasa zai fi kalada, akwai abin da zai yi guda ɗaya, ya san romansa, manzo Allah ya faɗa kuma ingantacce ne, sai ya samu lada. Kai kana can kana bacci baka san wannan abu ba. In zai kwanta ya bacci, akwai abin da ya san manzo Allah ya faɗa game da wannan baccin da abin da za a yi in za a yi baccin, sai ya faɗa. Kai kuma ka ce kai me? Kai kuma ka je kana ta bankaura, ka daɗe ka sha wahala, ka wannan duk ladan naka bai fi 0.1% ba. Shi ko a can ya samu 100 yayi bacci kuma. Kaga bambanci me? Bambancin ilimi. Ka duba dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matarsa fa ya wuce, Juwairiya bintul Harith, tana tasbihi a masallaci bayan sallar asuba. Har ya je unguwa ya gama sulhu, ya duba mara lafiya, ya dawo, ya ganta tana ta subhanallahi, subhanallahi, subhana, tana kirgawa da duwatsu, ta iba daga wannan roba ta zuba ana. Yace bai kike ta yi ne har naje na dawo? Tace wallahi kowanne na ɗauka sai na yi 100. Saboda kan na kai wannan subhanallah 100, sai na ɗauko walhamdulillah 100, wancan ma sai na yi kaza. Yace wallahi fitan da na yi nan na faɗi wasu ƴan kalmomi wanda sun ninninka abin da kika yi ta yin nan. Ta shi ya rasulullah, kaga shock me shock saboda ilimi. Yace kice subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Kije ki wanke wanke, kije ki shara, kije kin gama shi kin dan ba wannan dogon kirgin. Kaga cikin lokaci kaɗan me ta karanta wani abu wanda kuma ya gama mata wannan abu. To wanda bai san wannan ba, kaga sai ya ta wancan mai dogon dogon hanya, kuma mai wannan ladan da zai iya tafi je ya hidimarsa, mai kasuwa ya tafi, mai ofis ya tafi, mai gona ya tafi, sai ya zama to kuma an zo lahira wajen budget kuma wannan ne. Kuma ka duba ba, subhanallahi wa bihamdihi sai ka ce adada khalqi, adadin halittar Allah gaba ɗaya kace ka ce subhanallah.
Ko iya wannan muka tsaya, adadin halittar Allah ita sau nawa ta yi? 100. Kai kuma ka ce na ce subhanallahi gwargwadon halittar Allah gaba ɗaya, da ƙwari da mutane da aljanu da dabbobi da kowa da mala'iku. Kaga ai shikenan an gama. A ce Allah ya karɓa, ya ce to na karɓa. Sai kuma aka ƙara aka ce warida nafsi, gwargwadon mayafinsa. Mayafin Allah, ka san mayafin Allah subhanahu wata'ala amma yushriku. Ai ba mu san shi wala na mu san faɗin mayafinsa. Al'arshinsa ta ninninka me? Ta ninninka sammai da kasai. Kursiyu kai, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursi gadan kujerar ta mulki ta ninninka sammai bakwai da kasai bakwai din. Ita kuma kursiyin al'arshi ta ninninka ta sau kaza. Wa huwa ala al'arshi istawa. Kaga ashe ba za ka hada adadin rida nafsihi, wannan ya fi ƙarfin ma adadin khalqihi din, domin ya fi ƙarfin a jefa sammai da kasai da komai a ciki. Wa zinata arshi, da kuma nauyin gadon al'arshi, gadon mulkin gaba ɗaya nauyinsa. Kaga wazan abin wanda aka ce mala'iku aka yi na musamman guda takwas su suke ɗauke da al'arshi. Kowane ɗaya aka ce in ƙafarsa tana ƙarƙashin ƙasa ta bakwai, kansa yana ƙarƙashin saman sama ta bakwai, wannan ƙasa ta bakwai, wannan kuma kansa, saboda girmansa. Su ne hamalatul arsh. Wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, guda takwas ne. Suna raba musan girman su, su kansa a mala'iku in sun je gaban waɗannan kamar ƴan tsuntsaye ne. To kuma aka ce wannan al'arshin gaba ɗaya girmanta da nauyinta kamar ka ce ka yi subhanallahi gwargwadon wannan. Da haka akwai abubuwa da yawa da karatu zai sa nan da nan sai mu samu ɗan ƙarami mai guntu kuma mai yawan lada. Rashin karatu kuma ya sa mai ta wahala, mai ta ainihin wato ɓata lokacinmu. Da haka dole ne ‘yan uwa mu dage da karatuttuka, musamman abin da shafa azkaru da sauransu. Yanzu wani hadisi da yake burge ni kullum ina ba da barasa, ban sani mutane suna yi. Hadisin qul huwallahu din, hadisi ne ingantacce mai kyau cikin sahih. Manzo Allah ce qul huwallahu ta'dilu thuluthal qur'an. Alqur'ani daidai take da 1 over 3 na alqur'ani. Ita qul huwallahu fa kuma da ita. Sai malamai suka je suka da suka ce ta kowane fuska ka ɗauke ta, albarkarta daidai take da 1 over 3, ladanta in ka karanta ta daidai take da 1 over 3, wane ne ɗinta 1 over 3. To sai ya zama to kullum ina so in samu ladan wanda ya haddace Qur'ani ko ya sauke Qur'ani, sai nake karanta ta duk bayan sallah sau uku. Insha Allah a lahira sai a samu ladan mai wannan wani duk bayan sallah yana da ladan mahaddaci wanda ya saukar Qur'ani. Da dalilin me? Da dalilin hadisi ingantacce da manzo Allah ya ce ta'adulu sulusul Qur'an. Darajarta da nauyinta da ladanta in ka karanta kamar ka karanta 1 over 3, in ka karanta ɗaya ka karanta 1 over 3, in ka karanta ɗaya ka karanta 1 over, ka hada ka karanta me? Ka sauke Qur'ani. Wala Allah ba shi ne iyaye mu suke ce a karanta kul wallahu uku ko? Eh, kuma abin mamaki masu ilimin suna ce kowace da bismillah, kuma haka ne, domin a ƙa'idar malaman qira'a ba za ka iya maimaita sura kanta ba sai ka sa basmala. Wannan basmalan wajibi ne. Idan a sauran wurin kawo basmala ba wajibi ba ne, kana da ikhtiyar. To idan sura ɗaya ce zaka maimaita ta ita kanta, to wajibi ne, daidai yake kamar ka zo ƙarshen Qur'ani, ka zo milal jinnati wan nas, zaka fara alhamdulillah, kaga wajibi ne ka sa basmala. To kowace da basmalarta in zaka karanta insha Allah da kyakkyawan niyya, musamman a lailatul qadr ɗin nan, ka karanta kaman guda 30, kaga kai sauka 10 kenan. Kuma a lailatul qadr ya kake gani? Suna zaune suna wasa suna dariya, kai ka tafi da ladan saukoki. Sai a ce wani yayi sauka 10, sai an je lahira su sha mamaki, saboda ka yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa, kuma ka bi sunna, kuma ka samu lada cikin ɗan lokaci kaɗan. Da haka yan uwa, aya ce take nuna mana ayoyin nan, mu je mu yi karatu. Duk abin da za mu yi, la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Kuma duk abin da ka yi shi da ilimi kana da lada. Duk mutumin da ya ruku'u kuma ya san ruku'un nan wajibi ne, yayi tasbihi, ya san tasbihin nan mustahabbi ne, ladan da ake rubuta masa saboda shi yana da ilimi akan wannan abu. Da bambanci da mutum da ya ruku'u kawai ya ga ana ruku'u, in ka tambaye shi ma meye matsayin ruku'u bai san wajibi ba ne, ba daidai ba ne, ladan su ba ɗaya ba ne. Gashi da ruku'u ɗaya suka yi, amma wannan sanin gaɓoɓin, sanin hukuncin ya sa yana da cikakken ladansa 100%. Shi ko wannan sai dai a ɗauke masa ne, za a ɗauke masa zargi, a ba shi lada, a ɗauke masa zargin bai yi sallah ba, ya yi sallah. Amma irin ta wancan a'a, saboda wancan ya san ciki da wajen sallah, ya san matsayinta. Don haka ilimi, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Allah ya samu gani. Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nadhir.
Ba mu taɓa aikawa wata alƙariya wani mai gargaɗi ba, illa qala mutrafuha. Kawai nan ba sai masu jin daɗi, ahlut taraf su ne mutrafuha, masu jin daɗin garin su ce inna bima ursiltum bihi kafir. Saboda ga ɗabi'a shi mai jin daɗi ya wadata, kuma idan ya wadata baya so a ɗora masa ne, a ɗora masa hukunci, kuma baya so ya ga wani yana control ɗinsa, mai mulki ne ko mai kuɗi ne. Duk mutumin da ya tumbatsa a waɗannan biyun baya son a ce ban da shi kuma akwai wani da zai zo yana juya mutane. A baka ga abin da Fir'auna ya baya lokacin da Fir'auna, Annabi Musa ya zo, abin da suka faɗa kenan ko? Yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla. Kawai abin da suka zo su kwashe muku mulkin su kore ku, ya zama to su ake bi. To inda ake rigima da mai wa'azi kenan. Shi kuma wa'azi saboda wani abu ne nature, fitra ce. Da ka zo ka ce Allah ya ce, annaba da sun zo ana zalunci, sun ce Allah ya hana zalunci, talakawa wajen wa za su je? Wajen wannan annabi. Saboda shi ne zai hana mai, zai hana a musu zalunci. Su kuma wadancan su suke zalunci. To shi ne Allah ce ba mu taɓa aika wani mai wa'azi ba, in dai annabi ne mai gargaɗi ya zo, sai mutanen garin masu jin daɗin garin sun ce inna bima ursiltum bihi kafirun. Ba ma san wannan saƙon naka, message ɗin dai wannan dai ba ma so ka tafi. Shi yasa suke koran annaba, mafi yawan annaba koransa ake a garin, saboda za su kawo musu tashin hankali, za su raba musu kan mabiya, to sai a kore shi ya fita a garin. To kuma inda matsalar take, suna koran annabin ya fita a garin, kuma garin sai a masa aliya hasafila. Wannan suna ce ta manzon Allah, a suna ce ta Allah. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kadai Allah ya bar mutanen Makka. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Duk da cewa manzon Allah ya bar Makka, amma still yana nan. To Allah ya bari, amma duk garin da aka kora annabi, ba a taba koran annabi a gari kuma garin su zauna ba, a'a. In dai ya tashi to su ma sun tashi. Haka ka'idar Allah take. Kawai istisna'i ne saboda al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen Makka ba a musu haka ba, kuma abin ya zama musu rahama. Manzon Allah dama rahmatul muhdani. Wa qalu nahnu aktharu amwala. Kaga ta?
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Daga nan sai fikira tasu wadda dama tuntuni tale-tale akwai wannan tunanin, kuma har yanzu akwai masu wannan tunanin. Suka ce nahnu aktsaru amwalan wa auladan. Suka ce mu muka fi tarin dukiya, mu muka fi manya-manyan ƴaƴa, wancan yana wuri kaza, wancan yana wuri kaza, wancan yana wuri kaza, ba kuma dukiyoyi duk inda aka taba namu ne. Kaga shikenan gari ya zama nasu ke. Wa ma nahnu bi mu'azzabi, dan haka Allah ba zai mana azaba ba. Wannan abin da Allah ya mana, ƴaƴa manya-manyan mutane, ga dukiya ta ko ina kadaran mu ce, wannan alama ce ta me? Ta soyayya. Su suna ɗauki wannan ka'ida kenan, tunda Allah ya ba su wannan dukiyar tun anan duniya, ma'ana a lahira ma yana son su ko? Kaga da an yi wani irin so kenan. In dai abin da aka ba su, su kuma wanda ba a ba su ba su kenan ba a son su kenan. To sai suka ɗauki wannan mizani cewa dukiyarmu da ƴaƴan da Allah ya ba mu wannan ni'imomin guda biyu suna nuna cewa Allah yana son mu. Don haka wa ma nahnu bi mu'azzabi, ba za a mana azaba ba. Kaga wannan afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa waladan. Haka suka faɗa, suka ce ai a lahiran ma zan je da ƴaƴa manya-manya wanda za su kawo ceto. Da an ce wani ne gim shi kaɗai gayya ne ɗan, to ballantana kuma sauran. Haka kuma ga tarin dukiya, a lahira ma an naje zan je da dukiya, zan je da manyan ƴaƴa. Allah ya ce attala al ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada. To wannan magana ya faɗa kamar tatsuniya, amma sun kayo waye a lahira haka za a yi, haka tsarin lahira yake? Ko yana da wata wasiƙa da alƙawari da Allah da suka yi, ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Kalla, Allah ce ba haka ba ne. Sanaktubu ma yaqul. Wannan magana ma laifi ne. Magana da ya shiga utayen na malam walada tana nan a matsayin laifi. Allah ce sai mun rubuta ta. Wa namuddu lahu min al'adabi maddan wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina fardan. Shi kadai zai zo. Allah ya ce ranar lahira ba wanda zai zo da wani.
La bodyguard wala kai kadai, ko mahaifinka ba za ka zo shi, ballantana me, ballantana ɗanka, kowa shi kadai zai zo. To wannan fikira ce tuni dama akwai su. Akwai masu cewa la in rujitu ila rabbi ko la ajidanna khairan minha munqalaba ko minhuma min munqalaba, cewa in mun je lahira ma yadda gonan nan take a can ma za a ban wata wata tafi wannan ma. Kaga wannan tunani ne na me? Capitalism, cewa yadda duniya take, wai masalul duniya masalul akhirah. Kaga kullum wannan magana ne, wannan karin magana ban yarda da ita ba. In ka ce ka masalul duniya ka masalul akhirah, mun shiga uku kenan. A ƙwarai ba, saboda akwai matsala. Ka ce a duniya yadda wani yake holewa yake abin da ya gara ma, a lahira ma haka ne, yadda wani yake shan azaba haka kuma a lahira ma haka. Kaga wannan a ina aka samu wannan ka'idar? Saboda ka wannan haka yana ta buga misali masalul duniya masalul akhirah, in an ba Allah har wanda ka sa istisna'i, in an ba Allah kuma in an ba Allah ma babu tamsil tsakani, domin abin da za a baka na lahira, manzon Allah ya ce la mawdi'u sawti ahadikum, inda ake ajiye yan tsimangiya a lahira, inda za ka rataye ta, ya fi duniya da abin da ke cikinta. Wajen ajiyar tsimangiya ya fi duniya da abin da ke cikinta, to kuma ina kuma aljanna gaba ɗayanta? Da haka wannan kuskure ne. Allah ce kul, ka faɗa musu, inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha. Lalle Ubangiji na shi yake ba da arziki ya shimfiɗa ga wanda ya ga dama. Wannan asha'u ɗin nan ba da so ba ne soyayya, a ganin dama ne. Kuma wannan ba ka'ida ce yana son ka ba, ba haka ba ne, jarabawa ce. Wa yaqdir, sa'an nan wani kuma ya tattara arzikin gaba ɗaya a hana shi, ya ta ƙoƙarin nema, yana fama, yana faɗuwa, yana tashi, amma Allah ya ce ɗan ƙit za a bashi. Kaga wannan plan ne na Allah, shi ya so ya ba wannan da yawa dan ya jaraba shi, shi kuma wannan a hana shi a ga yaya zai. Kaga kowa ba a ɗakin exam yake. Kai da aka baka da yawa, yaya za ka yi abin da Allah ya ce da shi? Kai da aka hana ka a ga iya rawanka, za ka je kai fashi da makami ne, za ka yi sata ne, za ka haƙura? Kowa ashe jarabawa ce. Ashe sa malamai suke cewa to a cikin su wai waye wani ne, wane ne ya fi wani? Alfaqiru sabir ko kuma alghaniyu shakir? In aka ce ka zaɓa, wanne ne za ka darje? Wannan mawadaci ne mai yawan godiya Allah, da ya samu yana rabawa, yana bautawa Allah, yana abin da Allah ya bashi baya rowarsa. Wannan kuma talaka ne, ba shi da ko sisi, amma a haka ya haƙura, kullum a sahun gaba, kullum da shi ake abubuwan addini, kullum da shi ake wani. Sai aka ce to wai wanne yafi? Eh, algari shakir, saboda zai ba. A'a, in aka ce wanda ya fi ba aka ce wanda ya fi wa al'umma ba. Dama idan wanda ya fi wa al'umma ne, ai khairun nasi man yanfa'un nas. Ko in dai wanda ya fi al'umma ne, dama wanda ya fi alkhairi a mutane, wanda ya fi amfanar da mutane. Ana nufi a kan kansa wane ne jarumi? Ma'ana a baka dukiya ka cire rowa, ka danne son dukiyar, ka ɗauko ka bayar da ita, tafi, ko kuma a baka talauci ka danne son zuciyarka da zuwa kai sata, ko ka je kai maula, ko ka je kai fashi, nan ma ka danne ta, ka ƙi fita ka je kai wannan, ka haƙura da abin da Allah ya baka. Ana maganar wannan ne ba ana nufi akan mutane ba. Eh, a wanda ya haƙura da abin da Allah ya bashi, to wallahu alam. Wannan da malamai sun ci sun tattauna, amma babu wani result na musamman akai. Saboda haka sai mu je mu duba mu ga. Kuma dai gaskiya ta ko ina ba ma fatan wancan Asabar din yau, saboda mu masu rauni ne, Allah ya gani ba za mu iya asabarin ba. To sai mu yi addu'a Allah ya ba mu mai kafafan. Manzo Allah ya ce babu wani wanda Allah ya masa tagomashi irin wanda Allah ya bashi rizquhu kafafan wa qanna'ahu Allah bima razaqa. Allah ya baka arziki daidai, kuma da ya baka ɗin nan sai ya baka wadatar zuci, ka dinga jin yawa a oke, wannan abin da Allah ya ban na gode wa Allah, na fi suwa ne, kuma ina duk abin da nake so. Duk wannan manzo Allah ce wanda aka bashi wato ya fi kowa jin daɗi. Wani kuma za a bashi kullum ana bashi, amma yana kallon na sama kullum ana kaga wanda ya gaba da aiki ba zai saki ya mai ba yayi abin da yake so. Saboda kowanne dai da nasa, amma dai a gaskiya mutum ya ji tsoron Allah. Manzon Allah ma da kansa yana neman tsari daga talauci, ba haka ba ne? Ba wanda zai jawo kansa talauci. Kuma addinin musulunci bai taɓa tafiya ba sai da abin hannu. Kuma wannan duniya da aka ce mai imarinta mu rayar da ita, yana nuna mai sai mun rayar da ita. Rayar da duniya ba zai ba sai da abin hannu, dole sai mun motsa. Kuma ma ai shaqiq ne, malamai suka ce dukiya dan uwan rai ne, ba zai yi ka rayu ba babu ita, ba zai yi ba. Saboda haka wa yaqdir walakin aktharan nasi la ya'lamun. Sai dai inda matsala take, su mutane ba su gane wannan rabon da Allah yake ba, cewa idan ya baka Ba wai ya kusan ka ba ne. Idan ya hana ka, ba wai ya bakin ka yake ba, a'a, kowanne exam ne mai zaman kanta. Fefa ce, kai ka ci taka, wancan ma ya ci tasa. Ka rubuta ka ci, wannan shi ma ya ci nasa. Wanda ya haƙuri ya yi shi kenan, wanda ya godiya ya yi, Allah yana nan yana lissafi, kuma Allah zai saka wa kowa da alkhairi da abin da ya yi. Ina ganin la'ana saboda yanayi sai mu tsaya mu tashi akan wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Allah Ubangiji ka ba mu wadatar zuci, Allah Ubangiji ka yalwata mana kasanmu, Allah abin da ya dame mu Allah ka mana maganin sa. Abubuwan da muke fama rashin tsaro, Allah Ubangiji ka ba mu tsaro.
Tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yana cewa, malam, idan mutum yana bin liman sallah sai aka zo zaman tahiya, sai ya zamto liman ya yi sallama, su kuma mamu ba su gama tahiya ba da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shin malam, za su yi sallama ne ko za su ƙarasa tahiyarsu ne da salatin sannan su yi sallama?
A nan akwai matsala guda biyu. Ba a so ka jinkirta, kai ana so ka zama mai da'a. Menene bin liman? Shine ka yi abin da ya yi ko? Duk abin da ya yi ka yi. To idan jinkirin da za ka yi ya kai yadda za a ce ka yi wa liman tawaye, ka sa akwai wannan. Ba za ka gane wannan ba ma sai wasu masu iya yi. Liman ya yi sujjada ta biyu, ya tafi raka'a ta biyu, shi yana nan yana ta sujjada ta ɗaya. Can ya kusa gama rabin Fatiha. Sai ka rasa to wannan kwa da'a yake wa liman? Saboda manzo Allah ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bi. An sanya liman dan ai koyi da shi. To an yi koyi da shi, shi yanzu ya miƙe ya fara karatu alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, duk kana sujada, maliki yawmiddin, duk kana sujada. Ko da wa kake koyi? To kaga an fita a tsari. Saboda haka in kai sa kai rashin sa'a, limamin ka wani kuma yana nan idan mai dogon addu'a ne, so yake wai liman sai yayi dogon addu'a, ba lalle ba ne. Da'a ake so kai. Liman yana da dama ya sau ɗaya subhan rabbiyal a'la, inda yayi ta'annise sallarsa ta yi. Tunda ka sami irin wannan limamin sai kai haƙuri, kai da ka saba subuhun quddusur rabbul malaikatu doguwar addu'a, kai haƙuri a nan. Kar ka ce tunda ya ce a'ala ɗin nan kai kuma sai kai wancan, kai ma sai kai irin nasa, domin me? A samu da'a da cikakken bin liman. Wannan shine yafi. Amma in ɗan kaɗan zarce minti 1 ko sekon 1 ko sekon 2 kafin liman ɗin ya sallama, sallama yayi, to ba laifi. Amma ka zarce ka daɗe, ka daɗe tukuncin kowa ya fara tasbihi ma tukun kai assalamu alaikum assalamu, gaskiya wannan akwai kaman taurin kai da rashin ainihin wato ladabi a shi liman, baka bi kuma wannan inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Naka idan limamin ka mai sauri ne, kai ma sai ka takaita, kai shortening din sallarka, ka yi yadda Allah zai baka insha Allah. Sauran kuma garan da ka samu kanka a mai tsayi sai kai mai tsayi insha Allah.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, dangane da huɗubarka ta yau akan sallar Idi, wanda ya rasa raka'a ɗaya idan ya zo cikawa zai maimaita kabbarorin da ya rasa ne na farko ko kuwa?
Kwarai kuwa, idan ka zo cikawa ka miƙe za ka yi kabbarori. In kuma rakawoyin gaba ɗaya ka rasa ma guda biyu, malamai sun ce akwai wanda suka ba da dama za ka iya yin sallarka. Da ka zo ana tahiya sai ka zauna, ana miƙiya sai ka yi kabbara cikakkiya ta farko, sai ka yi kabbara ta biyu, wancan kai mata bakwanta tare da takbiratul ihram, wannan kuma kai mata kabbara ta shida tare da dagowa. To in kai wannan sallar ka tayi. Saboda ka shi itimamin sallah ana yin ta a hay'ar sallah, ba wai kawai a ce kai karatun Fatiha shi kenan ba. A'a, za ka shi za ki so duk mutumin da zai ji sallar Idi ya zama to ya san kabarbarin da adadin kabarbarin da ake, kare zo ya dabulbule ya kasa cika yi.
Wannan yana barin addu'a ne cewa za su yi jarabawa bayan sallah, Allah ya ba su sa'a.
To amin. Duk masu buƙata irin naka da masu bukatu na samun lafiya da masu bukatu daban-daban gaba ɗaya, Allah Ubangiji ka biya mana bukatunmu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aslih a'immatana wa ulata umurina, Allahumma ij'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka samu gama da lafiya, Allah ka samu na cikin wanda za su ribaci wannan wata mai albarka. Subhanakallahumma rabbana wa